Ya Sheikh, akwai wani abu da na gani kuma muna yawan battling da wannan abun. Sai na taɓa tambaya kaina a kai. Sai kaga kamar lokacin asham.
Na'am. Tarawih.
Yawwa, sai kaga sun ɗauko sun jero, ba za su yi biyu su sallame ba kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta. Sai su ɗauko su jero takwas ko nawa suke so. To sai na tsaya sai nake tambaya, to yanzu misali sai ya kai na daidai in takwas yake sanyi, sai ya yi rihi ko wani abu da zai bata mai sallah. Yanzu kenan duk ya rusa musu sauran.
Ya rusa wancan kenan. Ta lalace ai. Kaga wato akwai wani abu da mutane ba su sani ba.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Me aka ce tarawih? Hutawa ne ai.
Haka.
A yi biyu a huta a sallame, a yi biyu a zauna a huta a sallame. Ba wai ka jero su ba. Nana Aisha aka tambaye ta akan sallar dare, ta ce salatul laili mathna mathna. Ga abin da yake sabit, sahih, mustamirrul hukum, wadihud dalala, wadihud dilala. Kuma kai yanzu kana neman dole sai ka kawo wani controversial abu saboda kawai a ce wani mai ilimi yayi wa, ba nan ake gane mai ilimi. Jahilci ma yake nunawa. Saboda wani abu da zaka ɗauko fitina zai zo cikin mutane. Ya isa sharri a wurin mutum ka rinka kawo ma mutane da abin da ba sani ba. Sai da Umar ya ce ku rinka karantar da mutane abin da suka sani, ku daina kawo musu bakin abubuwa. Yanzu muna yin raka'a biyu, raka'a biyu bai halatta ba?
Ya halatta.
In ni raka'a biyu ba ta yi ba?
Sosai.
To me yasa zaka kawo min takwas takwas? Me yasa zaka kawo min huɗu? Me ye dalili?
Na'am.
Kaga tashwish a uqulin nas, zaka sa zaka kawo ma mutane wani wannan Sabon abu cikin mutane.
sabon abu.
Kuma duk lokacin da ka kawo wani sabon abu ka raba kan mutane, wannan sunan ka shaidan. Madadin ka samu lada sai ka samu zunubi. Saboda babu kyau.
To akan.